Za mu buɗe shirin Taskar ne na wannan makon da batun kai ruwa rana a game da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Manyan jam'iyyun adawa a ƙasar suna ci gaba da ƙalubalantar sakamakon zaɓen wanda Ahmad Bola Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki ya yi nasara. A farkon makon nan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya jagoranci wata zanga-zanga zuwa ofishin hukumar zaɓe domin nuna rashin amincewarsu da zaɓen. Jam'iyyun adawar dai sun ce za su je kotu domin a bi musu haƙƙinsu. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Makonni 2 kenan da kammala zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayyar Najeriya. Tun a lokacin da ake tattara sakamakon zaɓen, manyan jam'iyyun adawa suka koka da rashin amfani da tsarin IReV na aikawa da sakamakon zaɓe ta intanet daga rumfunan zaɓe kamar yadda hukumar INEC ta yi alkawari. A cewar jam'iyyun, rashin aikawa da sakamakon zaɓen ta intanet daga rumfunan zaɓe ya ɓata amincin tsarin zaɓen ta yadda sai dai a sake wani kawai. A don haka suka buƙaci a soke zaɓen. A farkon mako, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya jagoranci zanga-zangar lumana zuwa babban ofishin hukumar zaɓen Najeriya a Abuja. Duk da cewa a farkon yin watsi da sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa, jam'iyyun PDP da Labour Party sun gudanar da taron manema labarai na haɗin gwiwa, amma wannan zanga-zanga iya jigogi da sauran 'yan jam'iyyar PDP ne suka halarta. Jam'iyyun biyu dai na ikirarin cewa ɗan takararsu ne ya ci wannan zaɓe.
Muna yin zanga-zanga ne saboda muna da 'yanci bisa kundin tsarin mulkin ƙasa na yin zanga-zanga, kuma wannan ba zai hana mu zuwa kotu ba. Za mu ci gaba da yin wannan zanga-zangan.
A yayin da jam'iyyun adawa ke ƙorafi lokacin tattara sakamakon zaɓe, an nusar da su kan zuwa kotu idan ba su gamsu da sakamakon ba. Barista Abdulhamid Muhammad SAN ƙwararren lauya ne a Abuja, ya bayyana abubuwan da ya dace jam'iyyun su yi.
Na farko dai za su iya yin ƙorafi. Ƙorafi zai iya kasancewa a rubuce ko kuma ana cikin sanar da zaɓe kafin a kammala shi. Za su iya kawo wani ƙasida ko kuma su kawo wani hanzari a rubuce wanda za su ce a'a, ku hukumar zaɓe fa ga abubuwan da muke gani wasu kurakurai waɗanda kuka bi, muna son ku yi gyara a kai kafin ku zo ku yanke hukuncin ga wanda ya ci takara. To abubuwan da muka gani a Najeriya ya faru shine yawancin ƙorafin nan da baki ake ta yin shi. An zo an tattara zaɓe an ce gashi, to kowane ɗan wanda yake yana wakiltar jam'iyya sai ka ga ya tashi da baki yake bayani ya ce a'a, mu muna ganin kama ya kamata kuma a'a, komawa za a yi a rubuce, sannan kuma a koma a ga me dokar ta tanaja. In kuka rubuta kuka yi haka, in suka tashi ga nan wurin sai su je su yi nazarin abin da ku kuka faɗa kafin ma su zo su ce ga waɗanda suka ci zaɓe. Yawancin al'amuran nan ba a yi su haka ba, sai dai aka ce to kawai za a shigar da ƙara kotu. To shigar da ƙara kotu kusan shine mataki na ƙarshe.
Ya zuwa yanzu dai jam'iyyun PDP da Labour Party ne kaɗai suka sha alwashin ƙalubalantar zaɓen na shugaban ƙasa a kotu, wanda tuni kotun ɗaukaka ƙara ta ba da umarnin su duba takardun zaɓen. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.